Films Production, Abuja.
Abba, kukan me kake yi haka?
Mai wanda yake fita ma yana harkokinsa 50,000 a wannan yanayi wuya take, balle ni da nake kwance ba na komai.
Abba, dan Allah ka daina cewa haka. Insha Allahu Allah zai yassare yanda za a biya sa.
Alhaji Bala shi yasa aka sace takardun nan. Babu shakka in ya kama in hallaka shi, sai na hallaka shi. Ka ci zarafina, ka tona min asiri.
Dole ne mu amfani da lokacin mu.
Akan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ba sai kin ƙarasa ba.
Kin san me kika aikata kuwa?
Wannan ba abin da ya dame ka ba ne.
Na gaya maka wannan harkar in ba sababbi aka samu ba duk wahalar banza ne, abinmu ba zai ci ba.
Da abin da kake fito daga cikin
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan jariya ku ina da sannan. Babu abin da ka isa ka mun.
Baka isa ba, waye kai?
Yaro yaro. Akwai wacce tai ne a nan liƙa.
Tun daga duniya za ku fara girban abin da kuka shuka.
Mamu.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi.
Idona idan shi ya zama gawa.
Turka shi a lokacin da duniya take cikin tashin tashina, take cikin tasgaro, sai ga wani salo na musamman wanda wasu mata suka bullo da ita. Shin menene nufin su? Idona idanki. Idona idanki.
Yaushe na kira ki?
Na zo ne in sanar da kai wani sirri da baka sani ba kafin in kashe ka.
Ki fita a sabgata, in ba haka ba zan iya lahanta aikin jina gaya miki.
Idona idanki.
Yarinyar nan batun ce. Tana da haɗarin gaske.
Ba ku turu ajiyar sanda, tabbas ka san asara ce. Idona idanki. Ta ina ne hukumomi za su shawo kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne yan gari za su sha kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne mutanen duniya su sha kan al'amarin? Idona idanki. Salona Vocal Sound suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasatar shiri wanda zai fara zuwar muku ranar Asabar 30 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2021. Mashirin shirin Ahmad Salona, mataimakan mai shiryawa Garba Hassan Yamalan, Hamza Dogo Ɗan Dago, mataimakan masu bada umarni Mujitafa H Muhammad da Bello Shatima, masu bada umarni Mansur Sadiq Babangida Bangis, jagoran shirin Dauda Kahutu Rarara. Idona idanki. Sai ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Salona TV inda za mu ɗauka muku wannan shiri duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Idona idanki.
Idan ki idona na kalla yarinya kyakkyawa.
Tunda na lura ka yanke duk wata mu'amalar zamanmu da kai. Shikenan, na haƙura da kai Sadiq. Na bar maka Salima ka aura. Tunda ita ka fi so. Ni zan koma ƙauye.
Jamila, ban taɓa jin ba na son ki ba, har sai da kika ji ba kya so na. Ban taɓa yunƙurin rabuwa da ke ba har sai da kika fara ƙoƙarin rusa alaƙata da ke. Jamila, abin da kika yi min ban taɓa tsammanin za ki aikata ba.
A da na ga laifinka da ka yanke min irin wannan hukunci. Amma daga baya da na zauna na yi tunani sai na gane cewa abubuwan da na yi maka ban yi maka adalci ba. Amma don Allah don Annabi Sadiq, ina roƙonka ka yafe min, ka yi haƙuri.
Yafiya tawa mai sauƙi ce Jamila. Yafiya ta wurin Ubangiji ita ya kamata ki fara ƙoƙarin nema.
To shikenan, na gode.
Ina so ka sani, son ka yana nan a cikin zuciyata har abada ba zai taɓa gogewa ba.
Na gode, Jamila. Sai an jima.
Ban yarda da wannan tafiyan da Jamila za ta yi ba, domin ina da yakinin akwai abin da ta zo yi.
Kina ganin Jamila za ta iya aikata wani abu akan bikina kenan?
Duk abin da kake tunanin Jamila ba za ta iya yi a baya ba, a yanzu za ta iya aikatawa.
Me yasa kika ce haka?
Jamila ta yi nisa a sanar auren naka. Tana ganin shi ya tsare mata ido, shi yasa baka mai da ita gidanka ba. Shi yasa ta yi rantsi cewa wallahi sai ta lalace auren ku.
Ya zama dole in tashi tsaye akan abin da take ƙoƙarin ta aikata.
Hakan ya kamata ka mai da hankalinka akan aurenku domin komai zai iya faruwa.
Yanzu abin da ɗan Bala ya yi maki kenan, Jamila, amma ya cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da shi, mugu azzalumi. Ya raba ki da kowa. Yanzu nan ya dawo har ya raba ki tsakanin ke da mijinki.
Ni ma babban abin da yake damuna kenan. Ya raba ni da masoyina. Kuma gashi yanzu zai ƙara aure.
Aure?
Ya man saki uku.
Saki uku. Allah ya saka maki, Jamila. Kar ki damu. Allah zai saka maki a gidan duniya kafin mu je lahira. Ki yi haƙuri, kin ga yanzu dare yayi. Kuma Ashir mijina na nan a waje na jira na.
Allah sarki. Ki gaishe min da shi don Allah.
Sai ji Jamila, ki yi haƙuri.
Ki ce na gode.
Allah zai saka mana, kin ji, ki ƙara haƙuri.
Abokina, wallahi lafiya lau. A gobe ne ɗaurin aure ai. Sorry, ina ɗan zuwa da Allah. Hello, surikina ne yake ɗan kira na minti ɗaya. Hello, barista. Amun lafiya. What? An sace Salima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta hakan ta faru?
Ritsa ta aka yi da bindiga bayan ta dawo kasuwa.
Na san wadda za ta aikata hakan.
Wane ne wannan?
Jamila ce, saboda tana da yaƙinin gobe ne ranar ɗaurin aurenmu da ita.
To yanzu me abin yi?
Abin yi ɗaya ne, tashi za mu yi mu tafi ƙauye yanzu domin na san daga nan can za su nufa.
To sai mu tashi mu je.
Ko ina ban ganta ba.
To yanzu sai ina kenan?
Haka ne, za mu neme ta ko ina ta shiga. Saboda babu abin da zai sa a fasa ɗaurin auren nan, ko da an ganta ko ba a ganta ba. Balantana ma ina da yaƙini duk inda ta shiga yau yau ɗin nan zan neme ta, kuma zan ganta. Amma Jamila tsinanniya ce wallahi. Za ta sa kanta a bala'i akan Salima fa.
Gaskiya zama dole mu hukunta ta in har ta bari mu kama ta.
Ina jin ki.
Tun bayan magana na da ita nake ta tunanin yadda zan yi in bullo mata. Lokacin da ta zo gurina ban gaya maka ba, amma na yi rikodin duk wani maganganu na da ita. Bayan hakan shine na je police station, na sa aka haɗa ni da ɗan sanda guda ɗaya. Ni kuma na sa ɗan sandan yana bibiyar ta duk inda ta je. Yana bibiyar ta, yana kuma bugo min waya, yana bani information akan duk wani moves ɗinta. Ko lokacin da ta je ƙauye ma yana bibiyar ta. Bata shigo birni ba sai da ta auna ta ga cewa aure na da kai zuwa gobe ne, shine jiya ta shigo garin nan. Nan ma yana bibiyar ta, don ta je ta haɗu da wasu 'yan jagaliyanta. Ya bugo min waya yake gaya min.
Wannan hotonta ne. Ita nake so a sato.
Idan an sace ta, me za a yi mata?
A'a. A dai taho da ita tukunna, sai in faɗi abin da za a yi daga baya.
An gama. An gama.
Yanzu kin yarda kamar yadda na ce zan lalata auren ku zan iya?
Ba abin da za ki iya yi. Har yanzu ba ki da ƙarfin da za ki iya lalata aurena da Salim. Kuma a goben za a ɗaura.
A duniya ta kike. Idan na ga dama in kashe ki. Idan na ga dama in kakkarya ki. In na ga dama in yi duk yadda nake so na yi da ke. Amma ina so ki san irin magana da zaki dinga faɗa.
Ba abin da zai faru, don ina duniyar ki kaman ina cikin gidana ne. Dan ji na nake kaman a cikin ɗakina, ba abin da za ki iya yi. Kuma ki sani, aure na gobe za a ɗaura shi ba fashi. Ni na faɗa miki, gobe ɗaurin aure na. Ba wanda yake da ƙarfin dakatar da wannan bikin sai Allah, kuma shi ma ya san ƙarfin muhimmancin wannan bikin a gurina, saboda haka ba zai taɓa baki ikon dakatar da shi ba.
Wani gari ta kai ki?
Kaduna ta kai ni.
Shikenan, ita yanzu ai sai ta wuce can gaba da Abuja.
Wallahi yanzu tausayi take bani.
Me yasa kike jin tausayinta?
Saboda maraicinta. Saboda maraicin rashin mijinta. Kowace mace take halin da take ciki za ta aikata abin da ya fi wannan. Kar ka manta fa, yanzu ba ta da kowa a duniyan nan sai kai, kuma kai ma ni ma kake ka kubuce mata.
Me yasa ta kasa haƙura da ƙaddarar da Allah ya ɗora mata?
Ta zama lallai mai wani abu a kai, don ba za mu zuba mata ido rayuwanta ya salwanta ba.
Me za mu yi kuma yanzu?
Zan gaya maka, amma ba yanzu ba.
A'a. Ki gaya masa, ko dan ina wurin ne. To idan ina wurin ni ma ba za ki iya gaya masa ba yanzu. Kin gani, bari in je in dan samu ti in sha. Ku ci gaba.
Ina ji.
Abba, kukan me kake yi haka?
Mai wanda yake fita ma yana harkokinsa 50,000 a wannan yanayi wuya take, balle ni da nake kwance ba na komai.
Abba, don Allah ka daina cewa haka. Insha Allahu Allah zai yassare yanda za a biya sa.
Alhaji Bala shi yasa aka sace takardun nan. Babu shakka in ya kama in hallaka shi, sai na hallaka shi. Ka ci zarafina, ka tona min asiri.
Dole ne mu amfani da lokacin mu.
Akan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ba sai kin ƙarasa ba.
Kin san me kika aikata kuwa?
Wannan ba abin da ya dame ka ba ne.
Na gaya maka wannan harkar in ba sababbi aka samu ba duk wahalar banza ne, abinmu ba zai ci ba.
Da abin da kake fito daga cikin
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Dan jariya ku ina da kan nan.
Babu abin da ka isa kamun.
Baka isa ba, waye kai?
Yaro yaro.
Akwai wacce ta ne a nan leƙa.
Tun daga duniya za ku fara girban abin da kuka shuka.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi.
Idona idan shi ya zama gawa.
Turka shi a lokacin da duniya take cikin tashin tashina, take cikin tasgaro, sai ga wani salo na musamman wanda wasu mata suka bullo da ita. Shin menene nufin su? Idona idanki. Idona idanki.
Yaushe na kira ki?
Na zo ne in sanar da kai wani sirri da baka sani ba kafin in kashe ka.
Ki fita a sabgata, in ba haka ba zan iya lahanta kin ji na gaya miki.
Idona idanki.
Yarinyar nan butunniya ce. Tana da haɗarin gaske.
Ba ku turu ajiyar sanda, tabbas ka san asara ce. Idona idanki. Ta ina ne hukumomi za su shawo kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne yan gari za su sha kan al'amarin? Idona idanki. Ta ina ne mutanen duniya su sha kan al'amarin? Idona idanki. Salona Vocal Sound suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasatar shiri wanda zai fara zuwar muku ranar Asabar 30 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2021. Mashirin shirin Ahmad Salona, Mataimakan mai shiryawa Garba Hassan ya Malam Hamza Dogo Dan Dago. Mataimakan masu bada umarni Mujitafa H Muhammad da Bello Shatima. Masu bada umarni Mansur Sadiq Babangida Bangis. Jagoran shirin Dauda Kahutu Rarara. Idona Idanki. Sai ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Salona TV inda za mu ɗauka muku wannan shiri duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Idona Idanki.
Idan ki idona na kalla yarinya kyakkyawa.
Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Ga sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe 'yata da hannuna, haka zalika